Husna Magana ɗis kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baba ya ce, kuma shaiɗan ya rasa inda zai kai sharrin nasa sai kan 'yata, kuma sharrin ma na zina. Rintsa ido ya rasa me zai ce. Baba ya murmushin takaici don wani abin ya mai ciwo ainin. Ya ce, ka je mun barka da Allah. Yana gama magana ya fita ya bar shi. Kwanan shi 3 a ƙauye ya rasa da wanda zai yi magana tsayayye. Ya tafi Kano, su ma can hakan ne, Daddy bai ma bashi fuskar magana ba. Momi ce da ta mai da sauƙi tana ba shi shawara ya je ya lallaba wasu na kar ta subuce mai. Kuka sosai wa mahaifiyarsa, sai kuma ta ji fushinta ya sauka, ta lallaba sa, ta nuna mai hanyoyin da zai bi don mallakar Husna. Kwana 5 ya koma Abuja. Wannan komawar ma ko kaɗan ko dan fuskar Husna da take bashi ta daina, in ma ya je shagonta koran shi take yi, ta ki bari ya ɗauki ma ɗan shi. Yau da misalin ƙarfe 4 na yamma Husna ce zaune a shagon tana duba takarda. Sai ga Sunday da Peace da ke da tsohon ciki. Tashi ta cike da farin ciki tana cewa, "My friend, how are you?" Peace ta ce, "Fine, bestie." Kujera ta ba su suka zauna, ta ciro musu bel malt a fridge, ta tambaye su me za su ci. Peace ta ce ita semo za ta ci, Sunday kuma ya ce jollof zai ci. Ta ce, "Too bad, bestie, there is no swallow. The only thing that is left is white rice." Ya matsa fuska Peace ta ce, "No, leave it. I thought you have swallow. I am tired of eating rice." Husna ta kawo Sunday da manya ba ma suka fara ci, suka fara hira. Sunday ya ce, "Husna, Oga fa na asibiti ba lafiya." Ta ce, "You mean my brother?" Ya ce, "Yes." Ta ce, "Yeah, what wrong with him?" Ya ce, "High blood pressure. I guess he is serious sick wallahi." Ta ce, "I wish him quick recovery." Peace ta kalli Sunday ta kama hannun Husna ta ce, "Please forgive Oga Kamal. He regret." Husna ta janye hannunta ta ce, "Peace, we are friends and I want you to maintain that if you dare repeat this mistake, you will regret being friend with me." Tana gama magana ta tashi ta bar suka bi ta da kallo. Bayan wata ɗaya, hauka ne kawai rage Kamal bai ba da duk inda ya ɗauki al'amarin abin ya wuce haka, domin ko nan da sati ɗaya za a bikin Safiya, zuciya da ƙirjin shi zafi yake mishi. Ya haƙura da Safiya, sai da har abada a wannan ciwon ba za ta taɓa wannan ciwon ba zai taɓa warkewa ba. Safiya mace da ba zai taɓa mancewa da ita a rayuwar shi ba, kuma da santa zai mutu. Su suna ƙirjin biki, faɗin irin bidiri da programs ɗin da aka yi a bikin Safiya ɓata lokaci ne, ana ta haska a gidan TV. Wani abin ya jefa Kamal tunani har ya kuma kwanciya a asibiti. Kar ka yarda abin da kake so ya kubuce maka, domin wasu sun tafi, sun tafi kenan har abada. Bayan bikin Safiya, wasu na tafi ƙauye domin the following week za a yi na Harun. So sai Papa ya ji daɗin ganinta da nuna farin cikin su. Anisa ma sun zo da Mommy, Daddy dai sai ana jibi ɗaurin aure. Wasu na ta yi busy domin yawancin abubuwan da ita ake shirya. Sai ya take da tirikwata da top. Tana ta wanke kayan Ummi da na mama. Mama ta ce, "Ka ji suna fa, kin tara kanki wanki haka. Ai an wuce wajen yanzu ko?" Ta murmushi ta ce, "Ke dai mama ki sa min albarka, ita kaɗai nake buƙata daga gare ki." Mama ta ce, "Ai kullum muna sa miki albarka wasu na kin fa kashe kuɗi akan kayan kicin ɗin nan. Wasu ma dai Allah ya sa Ummi ta yi amfani da su." Husna ta ce, "Me amfanin dukiya in mutum ba zai yi wa nasa ba? Ummi kanwata ce, in ban yi mata ba waye zai yi mata?" Salama Kamal ne ya katse mata magana, ta daure fuskarta. Shigar da ta tafi da shi ya shagala yana kallon ta kamar bata haihu ba. Ga jele kitsanta da ta leko ta hula. Mama sai lale marhaba take amma bai kula ta ba. Yusuf ne ya fito daga ɗakin Umma da wayarta da ke ringing, tana ƙoƙarin amsa wayar. Ya saka a robar wanki. Wani haushi ya ɗibe ta, ta ɗaga hannu za ta kai mai bugu. Kamala ya saurin ɗauke shi yana dariya. Wani kallo ta mai ta ce, "Ba ni shi malam." Bai kula ta bai juya da Yusufan a hannun shi. Husna ta ce, "Mama, kina da gani ko? Ina gan ya mancewa ce Husna." Hijabi ta jawo awon. Ta sa ta fita tana masifa, mama na kiranta bata ko saurare ta bata bi su. Kamar Kamal ya san za ta bi su, ya saka yaron a mota ya fita gari da shi. Husna ko gidan baba ta tarar da shi da kawo da baba. Ko gaisuwa bata yi bata ce, "Baba, a min iyaka da yaya Kamal akan me zai ɗaukar min yaro bayan shi ya ce baya ba ɗansa ba ne ba." Baba ya ce, "Husna, kwantar da hankalinki, zai dawo ya same ni." Husna ta ce, "Ni fa baba ba wannan sanyin naka nake buƙata ba. Kai kenan baka da amfani sai dai ka zauna a gindin bishiya in gari ya waye da rawani kamar wanda aka yi wa ƙarya. Ni dai duk inda za a yi a yi, ya daina bibiyar rayuwar mu ehe." Papa ya ce, "Ai na ɗau kin manta da tijarar taki. Yanzu dai kin gunduma min zagi a banza ko?" Kawu ya ce, "Amma baki da mutunci, a gaban mu kike zagin babanmu?" Tsoke fuska ta baba ya ce, "Ai tsakanin wasu da baba sai Allah, baya shiga tsakani, sai yanzu sai ka ji kunya. Ni dai fata na ta bari in gaji kujerar mai garin nan." Duk suka saka dariya. Husna ta yi kwafa ta shige gida wajen iya. Tana shigewa kawu ya ce, Ya kamata a kawo ƙarshen wannan abin. Yayi nadama, jiya ma yana gidana ya sha kuka tare da nuna yayi nadama. Please a bashi dama ɗaya tak. Baba ya ce, "Haka ne, Baffa." Baba zai yi magana sai ga Abu Sufyan ya yi musu sallama. Ba su san sa ba, shi yasa suka amsa mai cikin nuna ƙarin bayani. Murmushi ya zauna ya musu bayani shi ko wane ne. Ya ce bayan ya dawo da hayyacinsa, masu tsaro na suka gano ina da ilimi kuma na san sirrika da dama. Hakan yasa aka kira meeting a kaina da manyan mutane, aka yanke hukunci a bar ni in yi wa gwamnati aiki, domin in suka kashe ni wasu ba za su ƙara wani gang ɗin ba kuma za su nemi ɗaukar fansa. Shine sai aka yi freeing ɗina. Yanzu ni informant ne, ina yi wa gwamnati aiki, ana ƙaruwa da ilimi na. Amana amnesty ne, wallahi har ga Allah na canza hali domin an yi rehabilitating ɗina. Baffa ya ce, "Masha Allah, Allah ya ci gaba da tsarkake zuciyarmu." Ya ce, "Amin Baffa, na ji an ce Husna ta dawo ko? Please, ko zan iya ganin ta?" Baba zai magana, Baffa ya hana shi, ya kira Harun a waya ya ce a bashi masauki. Harun na shirin kashi gida sai ga Husna ta fito da gudu. Jiya ta biyo ta da murfin tukunya, kawai ta ji ta a jikin mutum. Ɗagowa ta kalle shi, murya na rawa ta ce, "Abu Sufyan." Hawaye kawai ke fita a idanun shi na murnar ganin ta. Kawai sai ya rungume tana sakin ajiyar zuciya. Baffa miƙe ganin an matse mai jika gam. Wasu da dai murmushi kawai take, sai ga motar Kamal ya faka. A zuciya ya fito ya karasa ya jawo su na gefe. Za ta yi magana ya wanka mata mari ya ce, "Wannan iskanci kike all this year ko?" Husna za ta yi magana ya matse mata hannunta, ta saki ƙara, jikin shi har rawa yake, ya kawai Sufyan bugu. Daidai Sufyan bai rama ba, ya kuma kame ba, kuma bai kai mai bugun ba. Yana cewa, "How dare you touch my wife?" Naushi ya kai wa Sufyan amma bai rama ba. He's trying to prove to su Baffa he is more better than Kamal. Yana son su gane he has changed kuma he deserve Husna. Da kyar baba ya janye Kamal gefe, Husna ta ɗauki ɗanta ta tafi gida. Baffa ya fushi ya ce su dawo su zauna, suka koma suka zauna. Baffa ya ce zan raba wannan gardama domin za a haɗa auren Husna da na Ummi a rana ɗaya. Da wannan halin da kuka nuna na gano mafi cancanta a cikin ku. Kamal zai magana, Baffa ya ɗaga mai hannu ya ce, "Ba na son jin komai, ku tashi ku bani wuri." Bar wurin suka, Sufiyan na jin shi za a ba wa Husna. To waye ango a cikin su? To tun daga rana a cikin su biyan babu wanda ya sa Husna a ido, domin Umma tana ta fita bisa umarnin Baffa. Gyara ake mata na musamman ita da Ummi, domin bai fi 5 days ba a ɗaura auren. Ana gobe ɗaurin aure aka yi musu lalle. Husna duk a ruɗe take. Ita dai fatan ta a ce Abu Sufyan ne mijinta, ba ta son komawa Kamal. Kitso aka yi musu ƙanana suna zaune, sai ga Ummi da Anti Safiya. Sosai Husna ta ji daɗin ganin ta, ta rungume ta suka shiga ɗakin Umma. Husna ta fashe da kuka tana cewa, "Ban san mijina ba, ki roƙar min Baffa a bani Abu Sufyan please, shi nake so." Safiya ta lumshe ido ta ce, "Diye, kuma waye aka zaɓa miki, ki wa iyayenki biyayya. In suka maida ki hannun Kamal ki gane sun duba makomar ɗanki ne. Duk lalacewarsa mahaifinsa ne Husna, kuma ke ma ba za ki so ki yi ta haihuwa uba daban ba, uba daban-daban ba. Ke kika koyar da ni abubuwa da dama, kin nuna min mace kima ce da ita, shi yasa yanzu nake jin daɗin aure. Ki haƙuri ki amshi zaɓin sa hannu biyu biyu, domin ke ce kaɗai zaki iya da Kamal." Rungume ta Husna tana kuka, ita kaɗai ita dai Abu Sufyan take so. Sake ganin shi ya tada mata da soyayyarsa. A washe gari aka ɗaura auren. Aka ɗaura auren Harun da Aisha, wato Ummi, daman takwarar Umma ce. Sai kuma na ji sanarwar auren Fauziya da Abu Sufyan. Asma'u amai da aurenta da Kamaluddin. Na san da yawa za su gan ban kyauta ba, but in muka yi dogon nazari za mu gane mai da auren shine mafi alkhairi, domin rashin mai da auren tamkar ruguza zuri'an ne. In muka yi la'akari da wasu da yar uwar Kamal ce, dole akwai kara da kawaici, kuma ai ana barin halak dan kunya. An ni bana supporting mace in ta haihu ta bar 'ya'yanta, domin ko mun ki gaskiya Yusufa jinin Kamal ne, dole wata rana zai ɗau ɗan shi. In fact da ya gan za ta auri wani zai nemi a bashi ɗan shi. To me makomar Yusufa? Ta san wata kalar matan zai auro, kuma ita kanta bata san halin wanda za ta koma aura ba. Wannan abubuwa ne da ya kamata mata su dinga la'akari da su. In har mutum yayi nadama, ka gane yayi nadama, mafi alkhairi shine kawai ki koma. To Abu Sufyan bai nuna damuwa ba, domin tun jiya Baffa ya kira shi ya bashi haƙuri, kuma ce in ya amince za a bashi Fauziya. Bai musu domin ya san sun mai karamci, don babu wanda zai bashi yar shi saboda rayuwarsa na baya, amma su ba su duba wannan ba. Ya sanar musu he don't have much money. Baffa ya kira Kamal. Kamal ya ce ba damuwa, ya Allah dai ya ba su zaman lafiya kawai. Dama akwai gidan da gwamnati suka bashi a Abuja, sai abin ya zo mai da sauƙi. Bakin Kamal ya ƙi rufuwa don farin ciki, sai dai Yana fargaba koya Husna za ta amshi al'amarin. Da yamma aka kai Ummi gidanta, Fauziya da Husna kuma sai next week, saboda Abu Sufyan ya ce sai ya je ya shirya abubuwa ya dawo. A lokacin da labari ya isa kunnen Husna, babba ya sha zagi. Ta biyu har gida ta tarar da su daɗi, ta tarar da su da daɗi. Ta ce, "Wallahi babba baka kyauta min ba. Ni kenan kullum sai a ɗaura min aure kamar wata mara gata, kuma a bashi ake kai ni. Wallahi wannan karan ba wanda ya sai kai ni bashi, sai dai a yi kutumar da mutum." Daɗi ya ce, "Shakurin miki yar nan, wannan karan da gatanki, gobe lefanki zai iso garin nan, yar babba." Yanayin inda yayi magana sai dariya ya subuce mata. Ta ajiye mai Yusufa a jikin shi tace, "Da dai yafi." Throughout the week gyaran gidan Kamal ke ake yi, domin ya siyi gida da kuɗin da ya samu na peacekeeping allowance. Ba wani mai yawa ba ne ba, amma shi ma ya ji daɗin mallakar gidan kanshi. Sauran kuɗin kuma ya ba kanwar momi ta haɗo mai lefe na kece reni, domin ita ma ta ƙara nata kuɗin a ciki. A one week cif aka gama gyara. Shi ma Abu Sufyan gyara yayi da kuɗin da daɗi ya bashi, wanda da ƙyar samu daɗi ya haɗa mai lefe, ya ji daɗi sosai. Bayan biki da kwana 3 Safiya suka bar ƙasa, ta tafi da Yusuf, wanda ta roƙi alfarma a bata tunda yanzu an zama yan uwa yanzu. Biki da kwana 10 cif su mama da wasu 'yan ƙauyen mata uku suka roƙo amare gidan mazajensu. Fauziya ta ci kuka a cewar ta an haɗa ta da ɗan ta'adda. Husna ce ta kwantar mata da hankali, ta nuna mata ai ta san menene, ta san wane ne Abu Sufyan, yana da kyakkyawar zuciya. A mota mama ta ce, "Ke Husna, ko hawayen rabo da iyaye ba za ki ba?" Husna ta ce, "Sai in yi kuka mugun abu ya same ni ko?" Mama ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirya, dan Allah Husna ki kai zuciya nisa, ki yafe mai, dan na san halinki, kina zuwa yanzu zaki maida mai magana." Ta ce, "Kar ki damu, na kai zuciyar ta ma Madina." Gidan wasu da aka fara zuwa, Fauziya ta yaba da kyawun gidan. Mama da mama Hafsatu suka zauna da Husna. Ita kuma Fauziya sauran mata biyun suka raka ta. Fauziya ta yaba da kyawun gidanta da gadon da na zamani wanda daɗi ya musu iri ɗaya da Husna. Bata san koya na Ummi yake ba, kasancewar a Kano za su zauna in sun huta a ƙauye. Gidanta ya burge ta, suna zaune a falo suna hira, Abu Sufyan ya dawo da leda cike da kunya, ya gaida suka amsa ne. Ya ajiye musu leda ya shige ɗakin shi. Mamar Rabi ta ce, "Tashi ki je ki gaisa da shi." Tashi ta jiki ba kwari, da sallama ta tura ƙofa ta tarar da shi zaune bakin gado. Ta karasa kusa da shi ta duka ta ce, "Ina yini yaya?" Wani sanyi ya ji a ran shi, ya dago ya kalle ta ce, "Ya kike?" Ta rimshe ido jin muryar shi ta ce, "Alhamdulillah, mun same ku lafiya." Ya murmushin gefen baki ce, masu ganin ban yi wa Safiya. To a za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.